بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
فلا تذهب نفسك عليهم حسرات فإن الله يذل من يشاء ويهدي من يشاء. أفمن زين له سوء عمله, yanzu wanda aka ƙawata masa mummunan aikinsa, fara'ahu hasanan, yake ganin mummunan aikinsa yake ganin sa kyakkyawa, zai zamo kamar wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala hadahu Allah, kamar wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shirye shi. Shi wannan aikinsa ne gashi mummunan aiki, amma kuma an ƙawata masa shi gani yake kyakkyawan aiki yake kansa. Ba zai zamo daidai ga wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shiryar da shi yake ganin gaskiya ita ce gaskiya yake bin ta ba. Ubangiji ya fahimtar da shi ƙarya yake ganin ƙarya ita ce ƙarya yake ya kyamace ta ba. Fa inna Allaha, ya ce haƙiƙa Ubangiji yudillu man yasha'u, Allah yana batar da wanda ya so. Wannan da mashi'ar Allah ne. Yawwa, waya hadi mai yasha'u, kuma yana shiryatar da wanda ya so. Fala tazhab nafsuka alaihim hasaratin. Ubangiji yake cewa ya Rasulullah, kada ranka ya tafi a kan su wa'annan wa'anda ake ƙawata musu mummunan aikin nasu hasaratin dan damuwa a kan rashin imaninsu. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji alimu, masani ne bima yasna'una, da abin da suke aikatawa.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور.
Na'am, wallahu allazi arsala riyaha, Ubangiji wannan da yake aiko isaku, fatasiru sahaban, ita wannan isu wannan isakun nan sai su motso da girgije. Allah ya ce fasuqnahu, idan suka motsa girgije kuma sai mu shayar da su ila baladin mayyitin, zuwa ƙasa ko ko gari wanda yake matacce, garin da zai zamo babu tsirrai a cikinsa. Fa ahyayna bihil arda, shikenan sai mu rayar da ƙasa da shi wannan ruwan, inji Allah. Ba da mautaha, bayan bushewar ita wannan ƙasar, shine yubsaha, shikenan sai mu fitar da tsirrai a ciki, shine an rayar da ita ɗin kenan. Kazalika nushur, to haka nan shi ma tashin matattu yake. Yadda kaga Ubangiji ya kawo wannan kwatancen, Ubangiji zai umarni girgije ya motso da girgije, ita iska ta motsa girgije, ruwa ya sauka a inda babu tsirri, can kuma sai ga kuma in ruwa ya tattaɓa ƙasar da take matacciya, kuma shikenan sai ta kumbura, sai ta kumbura, shikenan sai tsirrai sai su fito. To haka shi ma tashi daga cikin kabarruka yake. Yawwa, shi ma mutum idan an binne shi ai fashewa yake yi. Yake nan in ya fashe ya fashe kuma aka rasa shi, kuma daga baya kuma Ubangiji kuma in ya kira kuma shikenan sai kuma su ringa fitowa daga cikin kabarruka. Shi ne ce kazalikan nushur, haka nan shi ma tashin matattu yake. Na'am.
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. والذين يرفعه.
Yarfa'u.
والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
Man kana yuridul izzata, wanda ya zamo yana nufin buwaya, yana neman ɗaukaka, falillahi izzatu jami'a. To dukkanin wata buwaya ga baki ɗaya fa ta tabbata gurin Allah, ga baki ɗayanta ta tabbata gurin Allah. Shine nan akwai tafsirai, saɓanin tafsirai a cikin akan wannan ayar gurin su malamai. Wasu suka ce ma'ana wanda yake nufin ya samu izza, ya samu buwaya, to falyatlubuha inda Allah, a gurin Allah zai samu wannan buwayar. Gurin Allah zaka je, a nan zaka nemi girma. Ayabtaguna inda humul izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Ko kuma a'a, wanda yake nufin yake tambayo game da buwaya, cewa ita buwaya ta waye, to ita ma dai buwaya ga baki ɗayanta ta Allah ce. Yawa, ko kuma wanda yake neman girma, to ya nemi girma fa ga baki ɗaya na Allah ne, neme shi a gurin Allah. A gurin Allah zai nemi girma, a gurin Allah zai nemi buwaya, ba wai a gurinsa ba. Kuma shi girma a gurin Allah, kamar yadda sufayi suke faɗa, kana neman girma a gurin Allah ne da siffantuwa da siffarka. Idan ka siffantu da siffarka, kai ɗan adam menene siffanka? Shine ka siffantu da siffarka na cewa kai bawa ne, shine ubudiya. Ka kaskanta gaban Allah, ka dinga jin kai ba komai ba ne, kuma daman ba komai din ba ne. Yawwa, shine can yake cewa walaqad nasarakumullahu bi badari wa antum azilla. Haƙiƙa Ubangiji ya taimake ku a Badar. Yake ga Ubangiji yake ga sahabban manzon Allah wa antum adalla, a halin kuna cikin kaskanci, kuna ganin kanku, kuna ganin killar kanku, ku ba ku da yawa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya kawo muku taimako. Yawwa, to kai ma in kana neman buwaya, kana neman girma, ka siffanti da abin da yake siffarka, shine ka siffanti da cewa kai bawa ne, bawa ne kaskantacce, to Allah sai ya baka girma. Amma in ka ɗauko rigar kibriya na Allah, ka ɗauko girman kai ka ɗora a kanka, to Ubangiji sai ya watsi da kai. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib, kalmomi wanda suke tsarkaka, ya ce to zuwa ga Allah ne suke tafiya, suke hawa. Shine nan fasir ya fasaci ya ce alamuhu, ma na Ubangiji ya san su, su kalmomi tsarkaka zuwa gare shi ne suke tafiya, suke hawa. Shine ke cewa huwa la ilaha illallah, alkalmu tayyib, yake cewa su ne la ilaha illallah, ko kuma irin su tasbihi subhanallahi wa bihamdihi, ko dai abin da zai zama wani tsarkake Ubangiji. Wal amalu salihu, aiki kuma wanda yake nagari, kyakkyawan aiki, yarfa'uhu, shi kuma Allah yana karɓar wannan. Shine ma'anar yarfa'uhu din, yana ɗaga shi zuwa gare shi, ay yaqbaluhu, yana karɓarsa. Wallazina yamkuruna sayyi'ati, Allah ya ce wa'annan da suke kulla makirci, suke makirce makirce, wanda suke mummunan makirce makirce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Darun Nadawa, su ne su Abu Jahalin, lokacin da suka taru a nan Darun Nadawa, gidan Kusayyu, suke shirya makirci ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda Allah yake ba mu labari a cikin Suratul Anfali, yake faɗa wa iz yamkuru bikal ladina kafaru liyusbituka aw yaktuluka aw yukhrijuka. Ubangiji yake ba da labari, to wa'annan lahum azabun shadidun, azaba mai tsanani ta tabbata gare su. Wa makar ula'ika, makircin wa'annan mujirmai, wa'annan kafirai, huwa yabur, shine yake taɓewa, yake halaka. Na'am.
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلناكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Wallahu khalaqakum, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicce ku min turabin, daga turbaya, ta hanyar halittar babanku annaba Adamu daga ita turbayan. Summa min nutfatin, sannan kuma daga nan sai ya halicce ku min nutfatin, daga nutfa ta mani, ta hanyar halittar su zuriyar annaba Adamu daga ita nutfa din.
Sun maja'alakum azwajan, sannan kuma Ubangiji sai ya sanya ku dangi bibbiyu, shine mace da namiji, mace da namiji. Wa ma tahmilu min unsa, babu wata mace da take ɗaukan ciki, wala tada'u, ko kuma ta sauke shi, shine ta haife shi, illa bi ilmihi, face wannan sai ya zama sananne ne a gurin Allah. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, babu wani abin rayawa, rayuwa wadda take mai tsayi, yu'ammaru da ake rayar da shi, wala yunqasu min umrihi, kuma ba a tauyewa daga rayuwarsa, illa fi kitabin, wannan duk sai ya zamo yana cikin littafi, shine Lauhul Mahfuz, ya zama tabbatacce ne a gurin Allah, Allah ya sani. Inna zalika, haƙiƙa wannan, alallahi yasir, wannan abu ne wanda yake mai sauƙi a gurin Ubangiji. Na'am.
وما يستوي البحران، هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج، ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Wa ma yastawil baharani, ai tekuna guda biyu ba sa daidaita. Hadha azbun furatun, wannan azbun ruwan daɗi ne, furatun wanda yake mai tsananin daɗi, sa'igun sharabuhu, mai daɗin shansa. Wa hadha milhun, wannan kuma na zartsi ne, na ruwan zartsi ne, jadin mai tsananin zartsi. Wa min kullin, daga kowanne daga cikinsu, takuluna lahaman ɓariyan, kuna cin nama wanda yake ɓariyan, shine ɗanye, shine kifi. Wa tastakharujuna, kuna fitar da hilyatan, kayan ƙawa daga cikin waɗannan tekuna guda biyu, talbisuna ha, da kuke ɗaura su, shine kamar lu'ulu'u da murjanu. Watar fulka, Allah ya ce kuna ganin jirgin ruwa, fihi, a cikin kowanne daga cikin waɗannan koguna guda biyu, mawakhira, suna masu ketawa, suna masu keta ruwa. Duk wannan Allah ya yi muku ne litabtagu, don ku nema, min fadlihi, daga fadalarsa. Wala allakum tashkurun, ko cewa kuma za ku gode wa Allah ala zalika absa wannan. Duk wannan Allah ya ne don ku gode masa kuma ku yi izina a cikin wa'annan. Yawwa, kaga ruwa nan ruwan zartsi ne, nan kuma ruwan daɗi ne, ga kuma irin abu mai daɗin sha. Yawwa, wannan kuma ruwan gishiri ne. Daga kowanne kuma kuna fitar da kifi daga ciki. Duk wannan daga ikon Allah ne. Ku fitar kuma da ƙawa daga ciki da kuke ɗaura ta. Ubangiji yake ba mu labari akan haka. Na'am.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى، ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Na'am. Yake da yulijul laila, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine yake shigar da dare fin nahari, cikin rana, wa yulijun nahara, kuma yake shigar da rana, fil laili, a cikin dare. Wani yanayin sai ga dare ya shiga cikin rana, wani yanayin kuma sai a zo sai rana sai ta shiga cikin dare. Wasa khara shamsa, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore rana, wal qamara, da wata, kullum kowanne daga cikinsu ya jari, yana gudana ne a cikin falakinsa, la'ajalin musamma, zuwa wani lokaci ko wani ajali wanda yake sananne a gurin Ubangiji. Zalukum, wanda ya wannan mai wannan abubuwa masu ban mamaki, Allahu, shine fa Allah, ba wai wani ba. Shi kuma ake kira da ku bauta wa rabbukum, shine Ubangijinku, lahul mulku, wanda mulki ya tabbata gare shi. Wallazina tad'una, wa'annan da kuke bautawa, min dunihi, ba Allah ba, ma yamlikuna min qitmirin, ai ba sa iya mallakar koda ƙiɗimirin, irin ledan nan da take tsakanin dabino da ƙwallon dabino, wadda ta lulluɓe ƙwallon dabino, ko da wannan ba sa iya mallaka. To ya wanda bai mallaki ko da ƙiɗimiru ba zai zamo abin bauta? Ai ba zai zamo abin bauta ba, balantana gurinsa. To da ƙiɗimirin da ɗan adam ai kusan a gurin rashin mulki a gurinsu kusan duk ɗaya ne. Kai ma ɗan adam ai ba mulki a hannunka.
Babu iko a hannunka, gabaki ɗayan iko yana gurin Allah. To ya wanda ba shi da iko, wanda shi ma ta kansa yake, zai zamo abin bauta, zai zama abin nufi da buƙata? Ba zai zamo haka ba. Na'am.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
In tad'uhum, idan ka kirawo su, la yasma'u du'a'akum, ba za su ji kiran ku ba. Walau sami'u, bisa kaddarawa ma inda a ce za su ji kiran naku idan kuka kirawo su, mastajabu lakum, ai ba za su amsa muku ba. Yaushe ba su amsa wa kansu ba ma, balantana su amsa wa su. Wa yawmal qiyamati, kuma a ranar tashin alƙiyama su wayannan din, yakfuruna bi shirkikum, za su kafirce da irin tarayya su ɗin da kuke yi da Ubangiji, bara'a za su yi da ku. Wala yunabbi'uka, Allah ya ce ba wanda zai sanar da kai ya Rasulullah da haƙiƙanin lamari misal khabir, kamar wanda yake masani, shine Allah. Allah shi zai sanar da kai. Shi yasa Allah shine malamin manzan Allah. Yawwa, shi ba shi da malami sai Allah. Yawwa, Allah shine malaminsa, Allah shi yake sanar da shi. Wa Allah maka malan takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Na'am.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku mabukata ne zuwa ga Allah. Yace bi kulli halin, a cikin kowane hali ba wanda baya buƙatar Allah. Duk irin abin da ka samu a duniya, ko me za a baka, kana buƙatar Allah. Wallahu wal ganiyu, Allah kuma shine mawadati, shine baya buƙatuwa gurin wani. Alhamidu, kuma wanda yake abun godewa a cikin ayyukansa. Amma kowa da ka sani, komai da ka sani yana buƙatuwa zuwa Allah. Duk irin jin daɗinsa, ana matse shi, ana taɓa shi, sai ka je yana wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah. Dan haka kowa da ka gani faƙirun ne ilallahi, mai buƙatuwa ne zuwa ga Allah. To a ce ma Ubangiji ya baka komai, kana da duniyar, kana da komai, to a ce ko dai kana buƙatar inda za ka kwanta dai, ko shi ma dai ka buƙatuwa gurin Allah. Idan Allah kana ganin ka fi ƙarfin abin da za ka ci, ka fi ƙarfin abin da za ka sha, to dai kana buƙatar iskar da za ka sha. Ita iskar taka ce? Ai ba kai kai iskar ba. Kana buƙatuwa dai zuwa ga Allah. A ce duk mulkin duniyar nan gabaki ɗaya kai kake yin sa, duk mulkin duniyar nan dai oho dai kana dai buƙatuwa dai zuwa ga Allah. Yanzu Allah ya zo ya ƙwace fa, ba yadda za ka yi. Yawwa, Isa ya ce antumul fuqara'u, ku mabukata ne ilallahi, zuwa ga Allah, bi kulli halin. Yawwa, Shehu Sawi ya ce a mahalli kai ya ce a kowane hali mabukatuwa ne ku zuwa ga Allah. Wallahu wal ganiyu, Allah shine mawadati, alhamidu kuma abin yabawa. Shi yasa shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, gwandama tun a yanzu mutum ya saba wa ransa da buƙatuwa zuwa ga Allah. Tun yanzu ma ka saba, dan in baka saba ranka da haka ba, akwai lokacin da zai zo kuma baka buƙatar komai din in ba Allah ba. Duk lokacin da aka ce rai ya zo gargara, rai ya zo makogaro zai fita, a wannan lokacin kuma baka buƙatar komai, baka buƙatar kowa in ba Allah ba. Shine kaga shi yake faɗa a cikin littafin sa Kasrun Nufus, yake cewa a wannan lokacin da za ka zo gurin mutum yana cikin wannan halin, ka ce masa Allah gafarta malam, wata yar fatawa ne da ni akan wani sha'ani na wani ko rabon gado ko wani abu, ba zai saurare ka ba, saboda a wannan lokacin la ilaha illallah kawai yake buƙata, Allah yake buƙata, duk wannan ya bashi baya. Shi yasa a mutum ya saba wa ransa, ya saba wa da zuciyarsa, ya saba wa gabansa da fuskantar Allah, da bin Allah, da jawuwa zuwa ga Allah. Yawwa, da kuma kwataita da'iman mutum ya dinga kwatanta koyi, ya sarrafa gabansa gurin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin dukkanin halayensa. Na'am.
إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد.
In ya sha, Ubangiji tabaraka wa ta'ala idan ya so, yuzhibukum, sai ya tafiyar da ku, wa yati bi khalqin jadidin, ya zo kuma da wata halittar sabuwa. Wa ma zalika ala Allah bi azizin, Wannan ba abu ne wanda yake mabuwayi ko abu ne mai wahala gurin Allah ba, sai ya tafi da ku ga baki ɗaya, ya zo da kuma da wata halittar sabuwa.
وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى، وإن تدع مثقلة إلى حملها، وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة، ومن تزكي فإنما يتزكي لنفسه، وإلى الله المصير.
Wala tazuru waziratun wuzira ukhra. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗa, yake cewa wata rai wadda take mai laifi, mai zunubi, ba ta ɗaukawa wata ran zunubinta, wata ba ta ɗaukan zunubin wata. Wa in tar'u musqalatun, idan wata rai wadda take mai nauyaya da zunubi ta kirawo ko ta nemi ilahim laha zuwa ɗaukan mata, wani ya ɗauke mata shashin zunubanta, la yuhmal minhu shay'in, ba za a ɗauke mata komai daga cikin zunubanta ba, walau kana za qurba, ko da ko wanda aka nema ya zo ya ɗauke ɗin nan wanda yake ma'abocin kusanci ne, kamar uba ko kwaɗa. Mutum a ran tashin alkiyama shikenan ya nemi ɗansa ko ubansa ya ce, "Baba, zunubi ya mun yawa, zunubi ɗaya ne yana na shiga aljanna, ina so ka ɗan san mun wani, ka ɗauke mun zunubi ɗaya." Ba za ta yiwu ba. Yawwa, saboda kowa a na rana ta kansa yake. Yau mai firdul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, kowa a lokacin yana nafsi nafsi. Shine ce inna ma tunzirul ladzina yakhshawna rabbahum, dahar dai kana gargaɗar wa'annan da suke shayan ubangijin su bil gaibi, a ɓoye, wa qamus salata, kuma suke tsaye da sallah. Wa man tazakka, wanda ya zamo ya tsarkaka daga shirku da Allah da waninsa, fa inna ma yatazakka li nafsihi, haƙiƙa yana tsarkaka ne ga kansa. Wa ila Allahil masir, makoma ta tabbata gurin Ubangiji. Shi yasa alƙiyama ita dukkanin wata rai da ka sani to ta kanta take, sai al'insanar kamilu shi kaɗai ne zai dinga ummati ummati, amma duk wanda ka sani ba manzan Allah ba, kowa zai dinga ummati ummati ummati. Shine zaka ji shi yana cewa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati, yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. Yawa, kowane annabi zai zo yana ummati ummati ummati, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo yana kowane annabi zai dinga nafsi nafsi nafsi, manzo Allah kuma zai dinga cewa ummati ummati. Shine ya ce akrim bihi aina, mamakin girman wannan shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وما يستوي الأعمى والبصير.
Wa ma yastawi al-a'mi wal basir, ya ce ai makahu da wanda yake mai gani ai ba sa daidaita. Yawwa, shine kwatancen kafiri da mumini. Shi kafiri shine wanda yake makahu, tunda idan zuciyar a rufe yake, makahu ne. Shi kuma mumini shine albasiru, shine wanda yake mai gani. Shine Allah yake cewa ai ba sa daidaita tsakanin al'ama da wanda yake da a'ama da wanda yake basiru, ba sa daidaita. Shine kaga a nan wada akwai wani makaho na ina tan ko sanda muka fara karatu ma na gan shi ya zo, in ya zo gurin shehi nan wadan aka ce waye, ce makaho ne, sai shi ce basiri ne. Ai kai basiri ne, mai gani ne, ba makaho ba. Kaga shi alkur'ani ya tabbatar da haka. Ashe mumini shine basiru, shi kuma haƙiƙanin makaho shine wanda yake kafiri kenan. Wala zulumatu.
ولا الظلمات ولا النور.
Yace wala zulumatu wala nur, haka nan dufai na kafirci su ma ba sa daidaita da haske na imani.
ولا الظل ولا الحرور.
Yace wala zullu wala harur, haka nan aljanna da wuta ba sa daidaita kamar yadda inuwa, ita ce arzullu, ba ta daidaita da alharuru, da tsananin zafin rana, ba zai zamo sun yi daidai ba.
وما يستوي الأحياء ولا الأموات.
Ya ce su ma wanda rayayyu ba sa daidaita walal amwatu, ko kuma wanda suke matattu.
إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور.
Ya ce su Su al'ahaya'u ɗin su ne muminai, su kuma amwatu ɗin su ne kafirai. To ba sa daidaita tsakaninsu. Inna Allaha, haƙiƙa Allah, yusmi'u man yasha'u, Ubangiji shi yake jiyar da wanda ya so ya shiryatar da shi. Kenan Ubangiji sai ya buɗe masa idansa na basira da magannansa na basira, sai ya ji gaskiya kuma sai ya karɓe ta. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Ubangiji yake cewa kai ba mai jiyar da waɗanda suke cikin kabarruka ba ne, su ne kafirai. Ubangiji sai ya shabbaha su, ya kamanta su da matattu wanda suke kabarruka. Kafiri kenan. Yawwa, shi kafiri in ka gan shi matacce ne, ko da ka gan shi a raye yana wutsi-wutsi yana yawo, wanda babu imani ai kafiri ne. Shi yasa kafirai su daina burge ku. Yawwa, kada kafiri ya dinga burge ka, shi kafiri ai matacce ne. Yawwa, babu mushe irin kafiri, duk irin kwalliyarsa ko da irin abin da za ka gani a tare da shi, to wanda yake dan wuta, wanda baya san Allah baya san annabi, ina abin sha'awa a jikin kafiri? Na'am.
إن أنت إلا نذير.
Yace na anta illa nazir, baka zamo ba hakika illa nazirin face mai gargaɗi gare su.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذير.
Yace inna
وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
bashiran wa nazira ko? Yawwa, inna ya ce hakika arsalnaka, mun aiko ka bil haqqi da gaskiya, bashiran kana mai bishara ga wanda ya amsa ma, wa naziran kuma kana mai gargaɗi ga wanda bai amsa ba.
وإن يكذبوك فقد
Wa in min ummatin.
وإن يكذبوك فقد
Ka tsallake aya ɗaya. Wa in min ummatin illa khala fiha nazir.
وإن أمة إلا خلا فيها نذير.
Yace babu wata al'umma face wani mai gargaɗi ya gabata a cikin wannan al'ummar, shine wani annabi da zai yi mata gargaɗi. Na.
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير.
Ne ce wa in yukazzibuka, idan suka ƙaryata ka, suka ƙaryata janibinka ya rasulullahi, su mutanen Makka, faqad kazzaba alladhina min qablihim, haƙiƙa sun ƙaryata, haƙiƙa wanda suke gabaninsu su ma sun ƙaryata. Ja'atum rusuluhum, da ma'aikansu suka zo musu, bil bayyinati, da hujjoji ko kuma mu'jizozi, wa bizuburi, kuma sun zo musu bizuburi da takaddu irin su suhufi Ibrahima, wa bil kitabul munir, sun zo musu kuma da littafi wanda yake al munir, wanda yake mai haske, kamar irin su at-Taura da Injila. Na'am.
ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
Summa hastal ladina kafaru, Allah ya ce sannan sai na kama wa'annan da suka kafirci, fa kaifa kana nakir, yaya kamuna ya kasance gare su.
ألم تر أن الله أنزل من السماء
Alam tara anna Allah
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد
mukhtalifan alwanuha.
مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلفا ألوانها وغرابيب سود.
Yake cewa alam tara, yanzu baka sani ba, annallaha, haƙiƙa Ubangiji, anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, fa akhrajna bihi samaratin, Allah ya ce sai muka fitar da 'ya'yan itatuwa bihi da shi, mutalifan alwanuha, wanda suka masu sassaɓawan launukansu. Kaga wani ɗan itacen kore, wani ɗan itacen ja, wani ɗan itacen fari, wani kuma ka gan shi fatsi-fatsi, duka gansu ga su kuma tusqa bi ma'in wahidin, ana shayar da su ne da ruwa ɗaya, amma saboda hikimar Ubangiji, saboda cewa gwani ne ya yi su, kaga su dukkanin sun saba cikin launukansu. Wa minal jibali, haka nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicci duwatsu, judadun, akwai hanyoyi shine ta farkuna a cikinsu, bidun, su ma kaga wasu hanyoyin dutsunan ka gansu farare, wa humurin, da kuma jajaye, mukhtalifin alwanaha, su ma sun sassaɓa wajen launukansu, wa garabi busud, da kuma wanda suke masu tsananin baƙi.
Duk wannan Allah kenan, gwani kenan. Kaga wani dutsen ka same shi baƙi, wani kuma dutsen ka same shi fari, wani kuma ka same shi humurin kamar jajaja haka. Duk wannan hikima ce ta Ubangiji. Na'am.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلفا ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور.
Ya ce wa minan nasi, haka nan daga mutane ma, wadda wabi da kuma dabbobi, wal an'ami da dabbobin na'ima, su ma Ubangiji ya halicce su ne mukhtalifan alwanu, suna masu tsatsaɓa launonin su ne. Kaga mutane ga su duk mutane ne, duk 'ya'yan Adamu ne da Hawwa'u, amma kaga wani baki, kaga wani fari, kaga wani ja, kaga wani gashi halittar tasa ta saba da wani. Yanzu nan duk inda muke a nan wajen, kowa sai ga halittarsa ta saba da ɗan uwansa. Wasu mutane ne yan uwanka gansu, amma sai gansu wa ba irin yanayin kuɗe ba in ka ga wasu mutanen. Yawwa, wal an'ami, haka nan su ma dubi kaga wannan launin su ya saba da wannan. Ba sai a 'ya'yan itace launuka suka sassaba ba, a har a cikin mutane da dabbobi da al'an'am. Yace kazalika, ya ce to haka nan Allah yi su ka ikhtilafis simadu wal jibali, kamar sassaɓawar 'ya'yan itatuwa wal jibali da kuma sassaɓawar duwar watsi. Innan ma yakhsha Allah min ibadihi ulama'u. Yace dahir dai waɗanda suke masana su daga cikin bayan Allah su ne suke shayin Ubangiji. Al'ulama'u kenan, shine Ibnu Kasir yake cewa al'arifuna billahi, su ne malamai wanda suke masana Ubangiji, masana Allah kenan. Kaga nan wajen akwai farar ilimi a nan wajen kenan. Yawwa, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama'u. Shi yasa zaka ga shi ilimi shine abokin tafiya ga dukkanin musulmi, babu abokin tafiya irin sha'anin ilimi. Shi yasa za ga da yawa bayan Allah babban abin da suke tura jama'a su a kansa shine sha'anin ilimi. Yawa, shi yasa kullum nake bayan nake cewa kaga Shehul Islam Mulamu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anu, kaga lokaci ɗaya ibi yaransa ga baki ɗaya tura su Masar, ba don ko ba don su je su koyo harshen Larabci ko su karanci addinin Musulunci. Yawa, shi yasa saboda shi ba abin da yake jefa mutum ga halaka irin jahilci. In dai akwai jahilci shine za ga ko Hausa suna faɗa, jahilci ya fi dare duhu, ko aka karar magana yake, ko tsananin jahilci ya fi tsananin dare duhu. Yawwa, to shine Laraba mu da jahilci. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, azizun, gwani ne a cikin mulkinsa, gafurun, kuma mai gafara ga zanuban bayansa.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية.
Ya ce innal lazina, haƙiƙa wannan, ya tuluna kitaban lahi, da suke karanta littafin Allah shine Alƙur'ani, wa aqamus salata, kuma suke tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, suke ciyarwa da abin da muke azurta su, sirran wa alaniya, a ɓoye da fili, yarjuna tijaran, wayannan suna ƙaunar ciniki ne, lan tabur, cinikin da ba a samun hasara a cikinsa, cinikin ma'ana da baya halaka, babu halaka a cikinsa. Kaga nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai shabbaha irin ma'amalar da bayi suke yi da shi ta hanyar ciyar da bayinsa. Ubangiji sai shabbaha shi da cewa wani ciniki ne wanda ba a samun asara a cikinsa. Shi yasa yan uwa, ai ta ciyarwa, ai ta ciyarwa, ai ta ciyarwa, ba ƙaramin alheri ne a ciki ba. Na'am, muje.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور.
Liwafiyahum, duk wannan Ubangiji domin ya cika musu ujurahum, sakamakonsu, wa yazidahum, kuma ya dada musu, min fadlihi, daga fadalarsa. Innahu, haqiqa shi Allah, gafurin, mai gafara ne, shakurin, kuma mai yabawa ne, li ta'atihim, ga biyayyarsu.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير.
Yace wallazi auhayna ilaika, abin nan da muka yi wahayinsa zuwa gare ka ya Rasulullah, min alkitabi, shine Alqur'ani, huwal haqu, shine gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, wanda yake gasgatawa da abin da yake bayansa, wanda suka gabace shi daga cikin littattafai. Inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, Bi ibadihi la khabirun basirin, mai tsananin sani ne kuma mai gani ne bi ibadihi ga bayinsa.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه، ومنهم مقتصد، ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
Summa awrasna alkitaba allazina istafaina min ibadina, sannan sai muka gadar da littafin nan shine alqur'ani ga wayannan da muka zaɓa min ibadina daga cikin bayinmu, wahum ummatuka, su ne al'ummarka ya rasulullah. Ubangiji sai ya gadan mana da wannan littafi shine alqur'ani. Faminhum zalimun li nafsihi, daga cikin su akwai wanda yake mai zalunta kansa, shine ya ce bit taqsiri fil amali bihi, shine wanda ya zamo yana takaitawa, yana ja baya gurin aiki da shi alqur'ani. Wa minhum muktasidun, a cikin su kuma akwai wanda yake mai tsaka-tsaki, wani lokacin ya aiki da alqur'ani, wani lokacin kuma ya ƙi yin aiki da shi. Wa minhum sabiqun bil khairati, daga cikin su kuma akwai wanda yake mai rige-rige gurin alkhairi, shine wanda ya zama ya nutsar da rayuwarsa gurin aiki da alqur'ani bi iznillahi, da izinin Ubangiji. Zalika shine ya ce wannan gada musu wannan littafi huwal fadl kabir, wannan shine fadla wanda yake mai girma. Yawwa, kaga a nan sai kasance sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala a nan wadan sai rarraba al'umma, ita wannan al'umma wanda aka gadan musu wannan littafi alqur'ani gida uku. Yace akwai wanda yake zalimun li nafsihi, yawwa, shine wanda ya zama yana takaita gurin aiki da alqur'ani. Yawwa, shine kaga irin yadda Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa, yake ga sahabbansa, yake cewa innaka fi zamanin kasirun fuqaha'uhu qalilun qurra'uhu wa sayati alayka zamanun shi kuma kasirun qurra'uhu qalilun fuqaha'uhu. Yake cewa yanzu kana cikin wani zamani wanda a wannan zamanin mahaddata alqur'ani yan kaɗan ne can karnin sahabbai, waɗanda kuma suke aiki da alƙur'ani, wanda suke kiyaye hududul alƙur'ani ɗin, su kuma masu yawa ne, amma hafizan yan kaɗan. Ya ce da sannu wani zamani zai zo kuma ya ce kasirin ƙurra'uhu, shi kuma za a ta samun ƙurra'un, amma kuma fuqaha'u ɗin kuma yan kaɗan. To fazifihi a cikin zamaninsu can, to fazifi hududul qur'an wa tudayyau hurufahu. Yace a wannan zamanin za ga an fi kula da haddodin alqur'ani, an fi kula, amma kuma tantance harafan ba a damu da shi ba. Amma zamanin da zai zo kuwa shi ku ga kyan ƙira'a, ga ƙira'ar, amma kuma ana wasa da haddodin alqur'ani, ba aiki da alqur'ani. To kaga zai zama uwa zalimun li nafsihi kenan, ana takaita gurin aiki da alqur'ani. To wannan yana bayan wa'incan guda biyun kenan, yana bai kai wa minhum muktasidun din ba, wanda shi muktasidun shine wanda ya mafi rinjayen lokacinsa cikin aiki yake da alqur'ani, shi kuma bai kai wanda yake sabiqun bil khairati ba, sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard, wanda yake mai rige-rige, wanda yake mai tsere gurin aikin alheri, wanda to wannan kenan shine na ukun kenan. Allah sanya mu cikin su. Na'am.
جنات عدن يدخلونها ويحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Yace jannatu adanin, aljannatai ne na dawwama, yadkhuluna ha za su shige ta, yuhallawna ane musu ado fiha a cikin ta min asawira daga shashin awarwaro min zahabin na dinari shine gwal da kuma lu'ulu'u, wani basun tufafin safiya a cikin ta hariri shine alhariri.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Wa qalu za su ce alhamdulillah allazi azhaba anna alhazana, godiya ta tabbata ga Ubangiji wannan da ya tafiyan mana da damuwa, ya tafi mana da damuwa ga baki ɗayanta. Inna rabbana, haƙiƙa Ubangijinmu lagafurun, lalle mai gafara ne, shakurun kuma mai yabawa li ta'ati ga ta'a.
الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Allazi wannan ahallana daral muqamati, da ya saukar da mu a gida na dawwama, shine aljanna, min fadlihi, da fadalarsa. La musuna fiha nasabun, ya ce wahala, su ce wahala ba ta samun mu a cikinta, wala ya musuna fiha lugubun, haka nan gajiyawa ba ta shafan mu fiha a cikinta.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضي عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور.
Wallazina kafaru, wannan ku da suka kafircewa Allah, suka yi kafirci da Allah, lahum naru jahannama, wuta ta jahannama ta tabbata gare su. La yuqda alaihim, ya ce ba a yi musu hukunci da mutuwa, fa ya mutu, balantana su mutu don su huta, babu mutuwa, haka za su dawwama cikin azaba. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba a sauƙaƙa musu, ba a sauƙaƙa musu azabarta darfata an da kiftawar ido. Kazalika, Allah ya ce kamar yadda muka saka ya musu su kafirai, narzi kulla kafur, muke saka ya wa dukkanin wanda yake mai kafirci, wanda yake kan kafirci, haka muke sakan ya musu, inji Ubangiji. To in ka duba wannan sai ga babu abin sha'awa a jikin kafiri, wanda ƙarshensa zai zamo haka, ina sha'awa a jikin kafiri? Na'am.
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Wahum, su kafirai 'yan wuta, yastarhu na fiya, suna neman taimako a cikin wutar, suna cikin tsanani, suna kuka, suna ihu, suna cewa rabbana a harjina, suna cewa Ubangiji ka fitar da su daga cikin wutar. Suna cewa za su yi aiki aiki nagari wani wanda suka kasance suna aikatawa. Shikenan sai a ce da su awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara, yanzu ba mu rayar da ku lokacin da wanda zai wa'azantu zai wa'azantu a cikinsa ba, ba an rayar da ku ba? Waje a kuma naziru, kuma mai gargaɗin nan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo muku, fa zuqu, ku dawwama cikin ɗanɗanar azaba, ku ta ɗanɗanar azaba. Wa malil zalimin min nasir, Allah ya ce babu wani mataimaki ga su kafirai, babu wanda zai taimake su a wannan lokacin. Na'am.
إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, alimu gaibis samawati, shine masanin abin da yake ɓoye a cikin sammai da ƙasai. Innahu, haƙiƙa shi Allah, alimun, masani ne, bizatu sudur, da abin da kirada suka tattare, yawwa, da abin da zuciyoyi suka tattare, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine masanin wannan.
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا.
Na'am, huwa
ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
huwa allazi, shine fa sanya ku khala'ifa fil ardi, mamaya a ban ƙasa. Allah shi ya sanya ku mamaya akan ƙasa. Wannan ya zo su tafi, wannan al'umma su zo su wuce su tafi, waɗannan su zo su tafi, waɗannan su zo su gama abin da za su yi. Yadda kaga dai fim, yawa, yadda kaga dai fim ko yadda ga sinima. Yanzu kaga in an zo ana fim, an kunna fim, an sa TV, shikenan, an sa ƙasar ɗin wannan kenan, an sa fefan wannan kenan. Za ka yi ta gani uwa ba zai wuce ba, uwa ba zai wuce ba, kuma yana tafiya shikenan sai a kawo kuma wani fefan sai a sa. Khala'ifa fil ardi kenan, mamaya a ban ƙasa. Faman kafara, wanda ya zama ya kafirce, minkun, daga cikin ku, fa alaihi kufuruhu, shikenan asarar kafircin nasa yana kansa. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqata. Yake cewa su kafirai kafircinsu ba abin da yake daɗa musu gurin ubangijinsu illa makata, sai dai fushi, sai ƙara janyo musu fushi gurin Ubangiji. Wala yazidul kafirina kufruhum, haka nan su kafirai dai ba abin da kafircinsu yake daɗa musu illa hasara, sai hasara a lahira.
قل أرأيتم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينات منه بل يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
Yake cewa kul, ka gaya musu ya Rasulallah, ara'aytum, ku bani labari, ku bani labari game da shuraka akumul ladhina tad'una, game da su abokan tarayyar da kuke haɗawa da Ubangiji, alladhina tad'una, wa'annan da kuke bautawa, min dunillahi, ba Allah ba. Ku bani labari game da su. Aruni, ku bani labari, ma za khalaqu, to wani abu suka halatta, min al'arda, a nan ƙasa, a ban ƙasa. Ku bani labari su iyayen gijin da kuke tarayya su da Ubangiji, wanda kuke bautawa ba Allah ba, to ma za khalaqu min al'ardi, me suka halitta a ban ƙasa? Am lahum shirkun, ko kuma a suna da wani tarayya ne, akwai wani tarayya da suke da shi tare da Allah, fi samawati, a cikin halittar sammai, sun wani tarayya ne da Allah a cikin halittar sammai? Babu, ba su da abokin tarayya. Yawwa, ba su tarayya da Allah cikin halittar komai ba, ko da ƙwayar zarra. Am atainahum kitaban, Allah ya ce ko ku a'a mun zo musu da wani littafi ne, fahum ala bayyinatin, wanda su suke kan wani hujja, minhu, daga wannan littafin, na cewa suna da wani tarayya da Ubangiji a cikin halittar sammai ko kuma a cikin halittar wani abu daga ban ƙasa. Bal, Allah ya ce bari dai, ma yi idu zalimuna ba'aduhum ba'dan illa gurura. Su azzalimai su ne kafarai, ba abin da shashin su yake yi wa shashi alkawari da shi illa gurura, sai bata kawai. Yawwa, bata kawai, shashin su yana rudar shashi ne kawai da bata. Alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Annabi da yawa. Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, Muhammad alaihi wasallam. Karanta Fatiha ɗaya, kul huwallahu uku, salatul fati uku. Allah jaddada rahama da shehi. Allah ka ba mu zama lafiya. Sauran garuruwa da ake fama da yanayi, kamar irin wajen nahiyoyi irin su Zamfara da Katsina, halin da ake ciki, Allah ka yayi, Allah ka yayi mu kuma Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu, ka amintar da mu, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu zama lafiya. Li ila fil qad ja'akum salamu rahim ila fi qul shiraki laqad ja'akum rasulun alayhi wa salatu wa rabbul arshil azim. Iyayenmu da muke tare da su a nan gabaki ɗayansu da suka koma zuwa ga Allah, Allah ya gafarta musu gabaki ɗayan iyayenmu, da wanda suke a nan unguwar da wanda suke ba a nan ba, dukkanin iyayenmu Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya mana gafara. Su Fatiha da salatul fati. Salatul fati. Amin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Amin, amin. Alhamdulillah.